Wato Alaramma, ba wanda nake tausayi, wanda nake tsorace makamun Allah, irin wanda Allah da ya saukar da Alkur'ani ya ce akwai komi ciki.
Gaskiya ne.
Kawai ya zo ya ce wai babu abubuwa cikin Ƙur'ani, Ƙur'ani bai kammala ba. Kuma ka san dalili? Har ya ware abu guda 100 ya ce babu shi cikin Ƙur'ani. To lokacin kuma da yana so ya kawar da 'yan ɗariƙa, zowa ya riƙa cewa komi akwai cikin Ƙur'ani, Ƙur'ani ya kammala tun zamanin manzo Allah. Har ya ci gaba da lissaho mutane ya cewa tun ba wane, ba wane, ba wane. Ya gama lissahowa saboda lokacin aƙidarsa yake so ya kafa, ya yarda da darajar Ƙur'ani da ƙimar Ƙur'ani. Amma kuma yanzu ya zo yana challenging Ƙur'ani, yana cewa babu kaza cikin Ƙur'ani, babu kaza cikin Ƙur'ani. Wallahi ina tsorace maka hukuba Allah tun duniya, kamun Allah nake guje maka.
Gaskiya ne.
Allah ya ce akwai komi, kuma kai ka jawo aya cewa akwai komi din. Da labarin kawo maka lokacin da yana ƙoƙari ya kori 'yan ɗariƙa ya tabbatar da ƙungiyar su. Saurara ka ji. Bismillah.
Kenan babu da buƙatar mu kirkiro, babu da buƙatar mu kawo komi. Allah ya turo annabi, annabin kuma ya zo da komi. Duk abin da za a bauta wa Allah da shi a samu lada, annabin ya faɗa. Annabin bai bar duniya ba sai da Allah ya cika addinin, addinin ya cika, baya buƙatar ƙari. Ya saukar da aya ranar Juma'a Arafa, ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum."
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ya ce a yau, a wannan rana, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addinin ku, inji Allah. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'mata, inji Allah. Addinin musulunci ya gama cika, ba wanda zai kirkiro wani abu, ba wanda zai kawo wani abu. Addini ya cika, inji Allah madaukakin sarki. Wa raditu lakum al-islam dina, sannan na yarje muku addinin musulunci ya zama shine addinin da zan karɓa ranar tashin alkiyama. Lokacin da Allah ya saukar da wannan aya a Arfa, wallahi ba a haife ni ba. Kenan ina da dama in kawo wani abu? Kamin a haife ni Allah ya ce ya cika addini, to me zan kawo? Ba haifi Alarama ba, ba haifi Sheikh Abdullahi Bala Lau ba, ba haifi Sheikh Muhammad Umar Ashama ba, ba haifi Sheikh Anas ba, kai ba haifi Sheikh Taufik ba, ba haifi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ba, ba haifi Shehu Tijjani ba, ba haifi Shehu Abdulkadir ba, ba haifi Shehu Iyasi ba, ba haifi Kudubi ba, Kuda ba wanda aka haifa, Nujaba uba ko ɗaya, Asfiya'u duk babu su, Auliya'un nan marasa rijista ba ko ɗaya, ba gausi, ba gaushi. Ko ɗaya babu. Duka sai da Allah ya ce ya cika addinin, ya cika mana ni'imarsa, ba a yi wasu ba, ba su zo duniya ba. Sannan ka zo kana karambani, kana idan dai ba a bi su ba to mutum ya halaka. Su
Lokacin kuna sheƙi aya ba ku san abin zai dawo muku ba ai. Sannan kuna sheƙi aya ba ku san abin da zai same ku ba ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na hujja a rusa duk wata dalili na ƙarya da kuka faɗa. To yanzu tambayar shine, yanzu kaga ƙarara yake cewa addinin musulunci ya kammala, ba a buƙatar ƙari. Lokacin menene yake so ya cimmawa? Shine ya rusa ƙungiyar wasu, ya rusa ɗariƙoƙin wasu don ya zaunar da ƙungiyar su. Yanzu kuma wanda ya ce wa Ƙur'ani ya cikan nan komi akwai, ya kawo aya "Al-yawma akmaltu lakum dinakum", shine kuma yanzu yake cewa ba kaza cikin Ƙur'ani, ba kaza cikin Ƙur'ani. Kar ka manta abinda muka zo muna rusawa fa, su waɗanda muke kawo magana su Bukhari da Muslim ba su zamani da annabi ba, ba su zamani da sahabi ba, ba su zamani da tabi'i ba, ba su taɓa ganin wanda ya ga sahabi ba ma.
Haka yake.
To amma yanzu kaga shi yana kawo dalili, yana kawo hujja dan kafa ƙungiyar su. Kai, Allah shi kare mu.
Amin.